آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم كافرين. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا. أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya wanda ya kara mu ta kawo yanzu kuma ya haɗa mu a wannan hamshakin gari mai dogon tarihi, gari na Jada. Mun zo wannan gari don karantar da ilimi na addinin Musulunci a ƙarƙashin hamshakiyar ƙungiyar nan mai dogon tarihi, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wacce mashahurin malamin nan ya assasa, a Sheikh Ismail Idris ɗan Zakariya. Mune masa addu'a Allah maɗauki sarki ya gafarta wa malam kurakuransa da gangancin da yawa Allah matsayinsa na ɗan adam, Ubangiji Allah gafarta masa ya Allah. Khalifansa na farko a Sheikh Muhammad Sani Yahya Jingir, muna masa addu'a Allah maɗauke sarki ya taimake shi, haskaka masa tare da shi da 'yan majalisarsa da wakilansa na jihohi, ɓangaren majalisoci na malamai da ɓangaren gudanarwa da ɓangaren agaji. Wanda a yanzu wannan wa'azi da muke gabatar da shi a yanzu Yana gudana ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai ta jihar Adamawa, a Sheikh Musa Abdullahi. Ubangiji Allah ka taimake shi ya ƙara masa lafiya tare da mu gabaki ɗaya. To ina addu'a ga wanda ya fara wa'azi mai masaukin baƙi har zuwa shi shugaban majalisar malamai ta Ganye da na lafiyar Lamurde, wa'azin da suka yi mana da mu da su, Allah maɗauki sarki ya ƙaddara mu yi aiki da abin da su karantar da mu. Allah maɗauki sarki, yadda muke haɗuwa irin wannan mu haɗu na alkhairi, Allah ya haɗa mu a gidan aljanna ta Firdausi da rahamar Allah. ‘Yan uwa musulmi, ina ƙara jaddada addu'a ga wanda ya asasa wannan ƙungiya, ina masa laƙabi da cewa murucin kan dutse, malam bai fito ba sai da ya gama shiri. A Sheikh Ismail Idris ya duba ayoyi da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jagoranta wannan addini ya isar da shi duniyar musulunci. A Sheikh Ismail Idris da ya zo ya ɗora a wannan da'awa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda waɗannan maluma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne masu cin gadon waɗannan manzanni tun daga manzon da ya fara wa'azi, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. ‘Yan uwa musulmi, ahalus sunna, ‘yan izala, ɗaukan farko da ɗaukan tsakiya da ɗaukan yanzu. Ina son waiwaito da mu wannan da'awa da Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya fara. Mu duba mu ga tarihin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki farkon wata sura ya ce sabbaha lillahi.
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم.
Duba wannan kira da Allah madaukakin sarki ya umarci annabinsa Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kalmar sabbaha wato tsarkakewa ga Allah subhanahu wa ta'ala ga abin da bai rataye gare shi ba. Misali, halittun sammai da halittun ƙasai, mutane da aljanu da rundunar mala'iku da wasu daga cikin halittu, masu tunani, masu hankali, masu imani, sun tabbatar ga Allah subhanahu wa ta'ala ba shi da mata bare ɗa bare jika. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkaka ga yayi sharika, ya nemi abokin tarayya ya taimake shi ko wajen shawara, shi kaɗai yake. Wa huwa al-aziz, Allah shine mabuwayi da kalma da zai faɗi tabbatacciya, babu gyara babu canji, da dokar da zai faɗi babu canji babu gyara a cikinta. Alhakim, Allah subhanahu wa ta'ala cikin abubuwan da yake aikatawa gwani ne mai hikima cikin haka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu al'ummar Larabawa suna sheke aya. An samu wani lokaci na hallu fatara bayan wucewar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam bai zo ba. To yanzu ga Annabi, Allah ya aiko shi ya bayyana, sai gaba Allah ya ce wallazi ba'atha fil ummiyina.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Kaga da yake arama ne ni na ne musabbaha a yin sabbihu ce. To Allah subhanahu wata'ala ya ce huwa allazi Ba'atha fil ummiyina rasula. Da wannan al'amari ya faru, Allah subhanahu wa ta'ala sai gashi ya aiko Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam a cikin waɗanda ba su iya rubutu ba ko karatu na ɓangaren yadda za su san waye Allah. Yatluna yatlu alaihim ayatihi. Gashi ya zo da Alƙur'ani, yana ta karanta musu ayoyi na Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan littafi mai girman daraja. Ya ce ne wa yuzakkihim, yana sabis ɗin zuciyoyinsu waɗanda cikin zukatan nasu akwai shirkoki, akwai aikace-aikace na bidi'o'i daban-daban daban-daban a ciki. Ya ce ne wa yu'allimuhumul kitaba, yana karantar da su littafin Alƙur'ani, wal hikima, da abubuwa na sanannu masu hikima wanda suke bisa tsari na shari'a. Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Kafin wannan ai suna cikin bata, mabayyanin bata a zahiri. Ahlu sunna, Sheikh Ismail Idris lokacin da ya zo, Allah ya ji kan Sheikh Usman Dan Fodiyo, ya zo ya yi da'awa yadda ƙungiyar Izala ke wa'azi, ta shiga nan ta je ta kai wa'azi nan, haka Shehu Dan Fodiyo da shi da almajirai ya so gabatar. Bayan wucewar Shehu Usman Dan Fodiyo aka samu jarrabawa, al'amura suka datse. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da taimakon Allah yana da'awa bisa ga tsari na a koma tauhidi tsantsa, a koma a riƙi sunna, a jefar da bid'a. Sai ya samu a Sheikh Ismail Idris da ya zo ya karɓi ragama aikin, ya jijjiga ya fantsama. A lokacin ana gadara da sihirce-sihirce, musabaka ake da tsorace-tsorace, an karɓi aikin Allah. Mun ba wasu Allah subhanahu wa ta'ala suna ta yi. Waɗanda suka biyo baya a lokacin suka karɓi wannan da'awa, suka gane wa'yansu a garinsu, wasu na da digaci, wasu na da lawani, wasu na da sarki. Mutum yana da mata sai a ce tun da ya zama ɗan izala aurensa ya ware, ga alƙalan da cike da jahilci. Alƙali zai yanke hukunci a raba ka da matarka, a kore ka a garin, ka bar garin, a ɗaura mata aure akan aure da wani riddadde. Ana cikin wannan tafiya Ahlus sunna suka yarda da haka, suka zamo ahlul tauhidi, aka fansamo aka taho. Ashe Ismail ya amfani da wannan waccan aya da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya sabis din zuciyar wa'annan Larabawa, wasu sun gane suka karɓa, ya tabbatar musu da sunnarsa suka karɓa suka riƙe. To haka shi Ismail ya dora wannan aiki, aka samu Ahlus sunna, ahlul tauhidi tun tagariya. To abin da nake ba mu shawara, mu koma zuwa ga wannan tauhidi, mu koma zuwa ga wannan sunna. Ba a tauhidi a yayi, ba a sunna a yayi, wallahi ba a addini yayi. Ba ruwan Allah da cewa zamani ne. In ka ce yanzu al'amura ga yadda suke, sunnar faɗa kawai muke a baki, tauhidin faɗa muke a baki. Ahlus sunna in ga aikinsa ko kare ba zai ci ba da sunan sunna, da sunan ahlus tauhidi, sai a ce ai yanzu ba zai taɓa yiwa ai kamar da ba, zamani ne. To Allah madaukin sarki shine zamani, amma ba ruwansa da zamanin da zaka ɗauki aiki na da mai kyau a yadda shi mu zo mu yi taharifinsa mu canja shi, mu zo a yanzu mu yi sako-sako da aikin ko mu tafi a haka, ko muna buƙatar aljanna Allah ne. Wallahi ina faɗakar da mu, ina jawo hankalin mu, kullum ina faɗi, idan Ahlus sunna ya mutu ya shiga wuta, wallahi ya ji kunya. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala kar ka sa mu ji kunya. Ubangiji Allah madaukin sarki ka taimake mu mu shiga aljannar Allah. Saboda haka ni da sauran ƴan uwana ina mana albishir, ni muhasaba waiwaye a dan tafiya, bincike sabis na zuciyoyinmu.
Wani hadisi mai girman daraja kullum nakan kawo shi. Hadisin na Anas dan Malik ne, shi jagoranci hadisin da sassa duniyar musulunci. Ibn Abi Shayba ya shaidu wannan hadisi cikin Musnad nashi, Ibn Mubarak cikin Zuhudu, Abu Na'im cikin Hilyatul Awliya, Ibn Qayyim cikin Sufatu Safwa juz'i na 3. Anas dan Malik yana ba da labari, ya ce kharaja Umar ila al-haid. Wata rana Sayyidina Umar yana khalifanci daula islamiyya, gabar da yamma, kudu da arewa tasa ce, shi ne mai faɗa a ji, shi ne mai juyawa a ƙarƙashin tuta addinin musulunci. Anas ya ce Sayyidina Umar da ya fita, fa kharastu ma'ahu, ni ma sai na fita tare da shi ɗore a bayansa. Wa da khala fil haid, sai ga Sayyidina Umar ya shiga wannan makewayi shingen lambu, sai ga ya shiga. Sai Anas ya ce baini wa bainahu jidar, tsakani na ni da shi akwai wata katanga shamaki da ta shamake, ba na ganin sa amma na ga san da ya shiga. Fa sami'tuhu yaqulu, sai na ji yana cewa ya amiral mumin bakh bakh, ya kai shugaban muminai gabaki ɗaya, ya kai a Sayyidina Umar, ya ce ina gargaɗin ka, ka gargaɗi kanka, ka tsoratar da kanka, ka kiyaye kanka fa, ka kiyaye kanka game da wannan shugabanci da Allah ya baka, game da wannan rayuwa da Allah madaukakin sarki ya kaddara ka karɓi wannan da'awa ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi kaɗai ya koma sai shi sai ilimin Allah, ashe an sai na jinsa. Sai yake cewa ya amiral mumin, ya kai jagoran muminan duniya gabaki ɗaya, ya amiral muminina, ya kai jagoran muminan duniya, ya ce la tattaqidallah, wallahi ka ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, aw la yu'adhibannaka, ko kuma Allah madaukakin sarki ya dandana maka azaba gobe kiyamar Allah. Idan Sayyidina Umar dan Khattab ya koma gefe shi kaɗai yana tunani ga aikin da ya aikata, ga abin da zai biyo baya da inda ya fuskanta, yana daga cikin al-bashiru na biljanna al-ashara, shi ne tsari daga Sayyidina Abubakar Siddiq sai shi, sai mutum takwas da ya biyo bayansa. Ashe ya zo mana dole tilas mu daure mu cije mu riƙe wannan sunna haikam kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musulta ta. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya wani hadisi mai ban tsoro, ya ce kullu nas ya gado fa ba'i'u nafsahu fa mu'tiquha aw biha. Duka mutane waiwayawa da zaka yi na binciken aikinka da aikina ba ma na shekarar da ya wuce ba, a kowace rana. Kowace rana Allah madauki sarki, manzo Allah ya ce lokacin da Allah ke hudo alfijir ko rana kafin ta faɗi, mutane sun kasa rayukansu kashi biyu, sun kulla ciniki ga Allah subhanahu wata'ala. Wa'insu daga cikin wa'annan masu rayuwar suna ‘yan turansu daga faɗawa daga halaka, wa'insu kuma halakar da rayuwar suke gabaki ɗaya. To akwai ayoyi, amma tun daga malam ya zo ya ce in zo ne kuma ya tsaya, saboda haka zan dakata a nan. Inda ne kuskure, matsayin ɗan adam mai kuskure kuma ɗalibin ilimi, ina roƙon subhanahu wata'ala Allah ka yafe min, yafe wani nesa da kusa. Inda ne dace, Allah subhanahu wata'ala ka ba mu lada, mu gudu tare mu tsira tare. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahma. Jama'a, mun saurari mataimakin shugaban majalisar malamai ta.